Ta hanyar wata sanarwar da ofishin ministan suhuri ya fitar ne hukumomin Nijar suka ja hankalin direbobin motocin haya waɗanda suka hada da taksi da faba-faba dangane da abin da aka kira rashin dacewar ƙarin kuɗin irin waɗannan motoci da galibin su ke amfani da man fetur, wato essence. Malam Sama'ila Ɗan Isa shine daraktan kula da harkokin zirga-zirgar motoci a ofishin ministan suhuri.
Kai taksi kake in da ita, ba a ƙara kuɗin essence ba. Ya za ka zakkuwa ka cuta matalaka, ka ce za ka ƙara kuɗin taksi? Wacce hujja ke gare ka? An ƙara maka wani haraji ne? Yan fafa fafa su mun zanna da su, mun ka ce a cikin fafa da ke da kwai a Yamai, ɗa nawa ne ke shan gasoil? In adadin fafaban da kuke wanda shi bai kai kashi 5 ba cikin kashi 100, SQ ana iya ƙara haka nan. Kuma na hidi musu, gwamnati ya ɗauki doka wadda ta ce shi zai ƙa'ide kuɗin course 25 fafa ba, taxi dala 40. Idan mun ka ga wanda ke ɗauka da haka nan, wallahi za mu hukuntar da shi.
Wannan kashedi na zuwa ne a wani lokacin da kamfanonin jigilar motocin bas-bas, wato Gare Moderne, a nasu ɓangare suka yi ƙarin kashi 10 daga cikin 100 na kuɗin motar da aka saba biya daga wannan gari zuwa wancan kafin gwamnatin Nijar ta ƙara kuɗin man diesel. To ko me hukumomi ke cewa a kai?
Tare da su mun kai takarda, mun ka ce to za ku karawa daga nan zuwa Maradi, an ɗauka ku ƙara jikka 1, zuwa Zandar a ƙara 300. Haka mun kaɗan ƙaƙara musu. A cikinsu babu wanda ya ci bai rawa. Muna nan mun samu mutane ana ta bincike wanda ya ƙari. Ku tabbatar da cewa motar da ta ɗauki mutanen za mu tsaida ta. Société kin za mu an shi lasisin da gwamnati ya bashi don yin zirga-zirga.
Sai dai gamayyar ƙungiyoyin direbobin motocin haya ta UTAN na ganin alamun rashin adalci a yunkurin na mahukunta a bisa la'akari da wasu hujjoji. Sakataren ƙungiyar direbobi ta Senko Taxi, Gamace Muhammadu, shine kakakin wannan haɗaka.
Transport kasuwanci ne. 'Yan faba-faba da ke gani motocin haya ne ga masu gidajensu. Duk rana sai sun zuba balas, abin da muke cewa versement, jika 15, su ɗauki mai litir 30 ko fiye da haka aƙalla. Kenan jika 4 ko fiye da haka a ƙara musu. Alhali gwamnati ita ta zamana da wa'ansu gunguna masu sufuri kamar masu kwamfani bisu-bisu. Wannan gwamnati ta yarda su ƙara, sun ƙara, kuma ta ce su 'yan faba ba za su ƙara ba. Kasan dai babu gaskiya.
Bayanai sun yi nuni da cewa tuni wannan mataki na hukumomin sufuri ya ritsa da wasu direbobin motocin haya da ake zargi da ƙarin kuɗin zirga-zirga a tsakanin unguwannin birnin Yamai a wunin wannan Talata 16 ga watan Agusta, inda aka tsare su a makarantar horon.